Barka da zuwa rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, inda za mu nuna muku wata gagarumar nasara da Allah ya ba wa rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Sanusi Buba PSC. Wato abin da ya faru shine a 'yan sanda da suke aikin sintiri a ƙaramar hukumar Batsari ranar 24 ga watan 6, jiya kenan, sun fafata da barayin daji, inda kuma Allah ya ba su nasara da su da 'yan vigilante group na Batsari a tsaye suke kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu, su ma Allah ya saka musu da alheri. Suka haɗa kai da 'yan sanda suka bi waɗannan barayi wanda suka je wani ƙauye da ake cewa ƙauyen Tinya a ƙaramar hukumar Batsari, suka yi fashi, suka yi satar dabbobi. Sun saci saniya nage guda 12, suka ɗebi tumaki guda 11. Jami'anmu da 'yan vigilante group suka bi waɗannan barayi, kuma inda suka yi ban wuta da su, Allah ya ba mu nasara, aka kashe ɗaya daga cikin waɗannan barayi, kuma aka kwato bindiga wacce kuke gani ga ta AK-47 a hannun wannan barawo da aka kashe. An kashe shi kuma aka ɗauko wannan bindiga, ita ma aka kawo ta, babban nasara ce. Sannan waɗannan shanu guda 12 da aka sata, muka ƙwace su da tumaki guda 11. Wannan case yana nan a hannunmu kuma muna kan bincike. A case na biyu shine wanda Allah ya ba mu nasara muka kama wani wanda ya shahara da shi da 'yan ƙungiyarsa suke ɗiban bindigu suna kai wa barayi a cikin daji. Wannan shi ma a cikin satin nan, ranar 21 ga watan June na shekarar ta 2021, da misalin ƙarfe 1 da minti 20 na rana, 'yan sanda da suke gudanar da sintiri na mobile wanda suke tsakanin ƙauyen Ummadau zuwa Tsaskiya, Allah ya ba su nasara, waɗannan ɓarayi sun taho su su huɗu akan babur guda biyu, ga su da kuke gani a boxer, suka tare su kuma suka zarge su domin ba su yarda da su ba. Lokacin da muka gudanar da bincike a ƙarƙashin babur, waɗannan baburan guda biyu, ƙarƙashin seat ɗin muka samu wannan kuɗi da kuke gani, naira 3,445,000, 3,445,000 naira a ƙarƙashin seat. Kuma muka kama shi a madugu uban tafiya, jagoran waɗannan 'yan ta'adda, wato Ibrahim Abdullahi, ɗan shekara 40. Ku tashi tsaye mana, ku tashi. Wannan meje shadda da kuke gani shine Ibrahim Abdullahi, kuma madugu uban tafiya. Ɗaya daga ciki na kusa da shi yaro ɗansa ne wanda shi ya haife shi, ɗansa ne na cikinsa, kuma tare suke wannan aiki na ta'addanci. Akwai Tukur Musa, ɗan shekara 35. Akwai Abubakar Ibrahim, shi kenan, wanda shine ɗan Ibrahim Abdullahi. Akwai Rabi'u Hamisu, ɗan shekara 19. Su aka kama da wannan kuɗi. Amma lokacin da muke gudanar da bincike, Ibrahim Abdullahi ɗan shekara 40 da kuke gani ya yi bayani, za ku hira da shi, ya yi bayani sosai yadda aka yi samo wannan kuɗin. Ka zo nan. Ibrahim Abdullahi ɗan shekara 40 ya yi bayani, ya ce kuɗin nan kuɗi ne na bindigu guda shida da ya ɗauka ya kai wa wani wanda ake ce masa na Sharme. Ɓarawo ne, shugaban ɓarayi, shugaban daba ta ɓarayi a daji a Rijana. Rijana wani daji ne wanda yake akan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Ya kai bindigun nan guda shida yadda ya faɗa, kuma daga nan aka ba shi kuɗi part payment na waɗannan bindigu. Ya ƙara bayani daɗin daɗawa cewa duk bindiga guda ɗaya idan ya kai daji, ana ba shi la'ada, ana ba shi tukuici, ana ba shi kwamishin na naira 100,000 a kan kowace bindiga. Kuma wannan kuɗi barayi suka aiko shi, shi wanda ya je sayarwa da bindiga, wato wanda ake kira da Abu Raɗe, Shi ya ce idan ya zo Safana inda iyayen Abu Raɗe suke, ya je ya kai musu wannan kuɗi. Saboda haka ya taho kan hanya tsakanin Tsaskiya Ummadau, Allah ya ba mu nasara muka kama shi da shi da 'yan ƙungiyarsu da suke safarar bindigu, suna kai ɓarayin daji, suna mana ta'addanci, suna karkashe mu, suna mana duk wani abu wanda yake bai kamata ba. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara mun kama shi. Ka tsanyo gaba. Ya sunanka?
Ni Ibrahim Abdullahi.
Ibrahim Abdullahi.
Eh.
A ina kake da zama?
A Batsari Local Government.
A ina a Batsari?
Tashar Modibbo.
Tashar Modibbo. To menene sana'arka?
Na kai ma Tukur Sharme bindiga guda shida.
Na'am.
A Sabuwar Gayam, Kaduna. A kan sallama ta naira 600,000.
Na'am.
Da ya sallame ni kuma sai bani wa'annan kuɗi, sai ce in kawo mashi gida.
Na'am.
Wajen iyayen shi. To mun taho mun kawo tsakiya, tsakanin Tsakiya da Ummadau, nan polisa suka kama mu.
Suka kama?
Eh, suka tsaida mu.
Su wannan Kuɗin a ina aka same su?
Ni da zuwa ya ban sallama. Sai ya hiddo wa'annan ɗin, sai ya ce wa'annan in tai mai da su.
'Yan sanda da suka kama ku, waɗannan kuɗin a ɓoye a ina suke?
A cikin seat ɗin mashin.
Cikin seat ɗin mashin?
Eh.
To.
Hakika.
Yanzu wannan kuɗin nawa ne?
To wa'annan kuɗi ina ga naira miliyan 3 ne da wani abu.
Da wani abu. Abinda muka irga miliyan 3 da dubu 445.
To, haka.
To su bindigun wa yake baka su?
Bindigu na wannan na Raɗe ne.
Raɗe? Shi Raɗe yana ina, Abu Raɗe?
Shi ɗan Batsari ne.
A ina yake da zama yanzu?
Yammacin Batsari yake.
A cikin daji?
Eh.
Wane daji?
Bakin lamba inda tsohuwar ma'aikata ta bisashe ta jiha.
To yanzu Yanzu wannan sana'a da kake yi, aƙalla yanzu ka kai bindigu da dama, da ina da ina kake kaiwa?
Yawwa, gami da wannan guda shida da Raɗe ya ban, dama na kai guda huɗu.
Ina ka kai su su ko?
Duk Tukur nake kai musu.
Shi na Sharme?
Eh.
To.
Hakika.
To kuma saura fa, da me kake yi kamun?
A da ban yin sana'an komai, su suka jawo ra'ayina. Yanzu ga lambar wayar Tukur, da Allah in taimaka.
Ka kai shekara nawa kana harkar ta'addanci a jihar Katsina?
A ni tun rayuwa na ma ko kaza wani ban taɓa ɗauka ba illa.
Sai yanzu ka
Haka ne Allah ya jarabce ni da haka, yanzu ya suka tuhume ni da haka.
Allah ya jarabce ka ko kai ka jarabci kanka da shiga cikin?
Eh, to duk abin da aka jawo ka, aka ce wani zo ka yi kaza a mutumin nan A mutum mai ƙarfin mulki dole ne za ka yi mashi.
Me yasa sauran mutane ba su shiga ba kai ka shiga?
Shine na je na kai mashi.
Wane ne mai ƙarfin mulki? Shi Abu Raɗe?
Shi Abu Raɗe babban ɓarawo ne sosai.
Yanzu mulkinsa ya fi na kwamishinan 'yan sanda?
Eh, to yanzu mu a yankinmu kana iya ƙara macenka ko wani faɗa ya same ka da wani, yana da wahala a kira ɗan sanda ya zo ya ma shari'a, amma sai a ɗauke ka a kai ka daji wajen ɓarayi su yanke ma hukunci.
Wane
Ai magana Batsari Local Government.
A Batsarin dukkan ta koko?
A mu yammacin Batsari haka.
Abun ma da kake faɗa ma ba gaskiya ba ne. Inda kake magana cewa ana muku shari'a, dama ku iku ne ɓarayi. Yawwa, kar ka razanar da mutane ko ka faɗi ƙarya. Inda kuke, ana zuwa mana, inda kuke ƙauyukan duk da kuke zama, dama iku iku ne.
Ba wani.
Duk wani mai gaskiya ya riga ya gudu ya tashi ya bar garin. Saboda haka kai ma baka isa ka zo gaban 'yan sanda ba, domin neman ka ake. Haka kuma duk wani wanda yake a garin. Saboda haka in shari'a za ku yi a tsakaninku, yawwa.
A ina kake ɓoye bindiga?
A su ƙarƙashin mashin.
Wai shi ƙauyen bai da suna?
Tashar Modibbo.
Ya faɗa. To shikenan, je ka zauna.